Bara mun samu abin a bani.
Eh.
Malamin mu da ke ba mu sallah
Na'am.
Ya yi tafiya.
Eh.
Sai aka kawo wani.
Na'am.
An ce ana raka biyu sallah.
Eh.
Amma shi ya fara ya yi raka huɗu.
Hudu, eh.
Bai zama sallah.
Eh.
Sannan ya dawo.
Haka. Ah.
Duk wanda ba mu fahimta ba.
Eh, ba ku saba da wannan ba.
Ba su bi wasu kuma su ce ana yi.
Eh. Eh. To alhamdulillah an yi daidai, shine za mu shigo yanzu. Za mu gaba kenan ya za a yi wayannan raka'o'in. Yawa. Mun ji abinda mai tambaya ke magana ko? Bara sun samu saɓani, limamin da ya saba ba su sallar tarawihi bai ba su sallah ba don uzuri, sai wani ya jagorance su. To shi raka'o'i huɗu ya kai. Bai zama sai an yi huɗu sannan a zauna a sallame. Wasu suka ce za su biyo, suka ce to su ba su bi tun da raka'a huɗu ake yi. Ya yi daidai, wannan ja'iz ya halatta yadda ya yi din ana yin haka nan. Eh, ana yin haka nan. Wannan raka'o'i da mun ka ji 11 ko 13, 20 da 30 da 40 da asali haka ɗin ne raka'o'i bibbiyu ake yi ana sallamewa. Shi ne asali, kamar da muka ji hadisi ɗazu annabi ya faɗa ce salatul laili masna masna, sallar dare raka'o'i bibbiyu bibbiyu ake ana sallamewa. Da kuma sai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raka'o'i huɗu, baya zama ga kowace raka'a sai ga ta huɗu sannan ya zauna ya tahiya ya sallame. Shi ma hadisin Aisha Allah ya kare da ita, riwayar Bukhari da Muslim. To ba shakka yin bibbiyun shine yafi shahara kuma shi yafi. Don can kaga tambayar shi an kai, ya ba da fatawa, nan kuma aikin shi ne da yake yi cikin gida. To ba shakka yin bibbiyun ya fi shahara kuma shi ya fi. Yin hudun shi ma ya tabbata. Ana yin wannan sunna ce. Daman sunna shine umarnin annabi da abin da ya ga an yi ko ya ji an yi bai yi inkari ba, da kuma abin da an ka ga ya aikata. Sai in abin da khususiyya ce, abin da Allah ya keɓance shi da shi. Ana yin wannan. Illa kawai kamar yadda mun ka faɗi ne ɗazu, liman zai lura da su wane ne yake sallah da su. Kaga in mutane suna da rauni, akwai mata da yara, to a rinƙa yin raka'o'i biyu a sallame yafi. Saboda wasu in an ce a ja sai an kai huɗu, wani sai an yi ukun saura gudan sai ya gagara isuwa. Saboda shekarun da aka gare shi, ko rashin lafiya, ko rauni da aka gare ga addini, ko makamancin haka, ko wani uzuri da aka gare shi, ko wani uzuri da zai taso mishi. To liman na lura da wannan. In ya lura masallaci da dama duka matasa ne daga 40 ne zuwa ƙasa, to kaga lafiya lau, bayani ɗaya za a yi musu a ce to wannan shekara za mu yi raka'o'i huɗu. Shikenan an ji. Wanda daman garzayowa ya kai ya to shi daman masallacin ko ya zo ko bai zo ba, amma san da ya zo ba, akwai waɗanda su ne zaratan da an ka san da su ake sallah wurin. To da mutum ya ji wannan ya san cewa to bana wanga masallaci bai tarawihi nan, ga inda ya can. Shikenan wanda ya zo bi ya san abin da ake yi, ya riga ya ji an faɗa tun kamin Ramadana da kwana 3, kwana 2, kwana 1, ana gobe za a fara haka. An zo ma za a fara, liman ba an kare sha zai ce to kamar da an ka faɗa dai za mu yi raka'o'i huɗu jere sannan mu zauna mu yi tahiya musallami. Haka ake ba a yin su kuma kamar da ake sallah azhar. A yi biyu a zauna a yi tahiya a miƙe, a sake tashi a ka biyu a ba a zama sai an kawo huɗu gaba ɗaya. Haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata ana yi. Illa dai da nace muna ana lura da wannan. Da suwa ake sallah, sannan ana yi ma mutane bayani. Ko waɗanda mutum ka sallah ya ba sallah duk malamai ne kuma duk mahaddata Qur'ani. To ya kamata in za a yi raka huɗu jere to a sanar da mutane. Ce to za mu yi raka'o'i huɗu jere. To kaga kowa ya sani, wanda adda uzuri ta ya ta zai sai ya je wani masallacin da ake bibbiyu ana sallamewa. Don an ka sallame ya je ya kama ruwa ya sake ruwa ya dawo. Kaga shike. Allah madaukin sarki ya samu dace. A wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana yin irin wannan sifa ɗin, huɗu ya sallame, huɗu ya sallame, takwas ko? To in ya tashi wutiri raka uku su ma jere kai, bai sallama sai ya ƙare uku gaba ɗaya. Bai sallamewa sai ya ƙare uku gaba ɗaya. To kaga an haɗa su an samu 11. Haka yake yi. Sannan ko da mutum bai yi huɗu huɗu ba, ko da bibbiyu an ka yi, wutiri ya halatta, ana jerawa sai an yi raka'a uku gaba ɗaya sannan a sallame, ba a zama sai ga na uku. Ba a yin su kamar da ake sallan magariba, kuskure ne. A yi biyu a zauna a yi tahiya sai a tashi, ba a sallame sai an kawo wutirin sannan a yi tahiya a sallame. Ba idan mutum ya yi haka shikenan samu matsala, wutiri ne ya lalace. In mutum zai haɗa ba a zama sai an jera uku gaba ɗaya sai a zauna a yi tahiya a sallame. Ana yin wannan ko da ga raka'o'i huɗu, ko da kuma bibbiyu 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 ake yi. To in an kai ƙarshe an yi bibbiyu gida biyar, 10 kenan ko? Sai a ce to za mu yi wuturi raka'a uku haɗe, ba mu zama sai ga na ƙarshe uku. Shi kenan mutum ya san abin da ake yi. An hutar da mutum bai yin tasbihi, ya azali man ya rafkana ne. Yawa ana yin wannan. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To wannan mun ji yadda abubuwan suke tafiya, bibbiyu ko huhudu. Wutiri ana yin kamar da muka sani, a yi biyu a sallame, sannan a yi guda a sallame ko? Yawwa, sannan mun ji ana haɗa uku jere a yi sallama guda. Na uku ana haɗa raka'a biyar jere sannan a sallame. Na huɗu ana haɗa raka'a bakwai jere a sallame. Wa'in da aka ce ana yin raka'o'i 47, bakwai wuturi, to bakwai ɗin nan ba a zama ga raka'a ko guda sai an jera bakwai gaba ɗai sai a sallame. Mun gane abin sosai? Ehe. Guda ɗai, uku jere, biyar jere, bakwai jere, duka ana yin wannan. To kaga wannan duka sai an sanar da mutane. Sannan sai an lura da su wane ne ake ba sallah, su wane ne ake sallah tare da su. Wannan yana da muhimmanci saboda wanda zai biya riga ya san ga abin da za a yi. In ya ji wannan shi bai yiwuwa gare don yana da lalura, yana da uzuri, bai da lahiyayyen ciki, bai da kaza, ba ta da kaza, yaron ta kaza, ta san ba a ƙara kawai inga yaron ta wallahi bai rikice ba ko yarinyar ta. Shikenan mutum shi zai yi ta ya ta yi ya yi nashi wuturi kawai, ko ya tsayawa ta gehe sai liman ya ƙare ya yi nashi wuturi sai ya tafiya shi. Mun gane abin sosai? Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Duka wannan saboda dai mu sani yana cikin abubuwan da ake ta fama da su watan Ramadan. Wasu ce ka ai masallaci kaza kaza akai ai ta surutu. Malam ilimi ne, abu ne rubuce, hadisai sun tabbata manzon Allah duka waɗanga ayi guda ɗai, ayi mai uku haɗe, a raba biyu daban guda daban, a haɗe guda biyar, a haɗe guda bakwai, duka manzon Allah ya yi. Kowannen su yayi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Domin ji yadda yanayin nasu yake zuwa. Haka nan cewa manzon Allah bai kasa 11, bai ƙari akan 11 da sauransu, har mafi yawa da muka ji raka'o'i 47. To wannan kuma bai hana shi annabi kolin abin da ya kai kenan 11 ko 13. Bai hana kuma a yi ƙasa ga haka nan. Ana iya yin raka'o'i 9 har da wuturi. Mun gane ko? Ana iya yin bakwai har da wuturi. Ana iya yin biyar har da wuturi. Kaga yanzu ma ba a kai kolin abin da manzon Allah yake yi ba, shi abin da yake yi kenan. To shi kenan mu ba mu iya kai haka nan saboda wani uzuri ko wata lalura ko wani kaza, shi kenan sai a yi ƙasa ga 11 ɗin. Abin da ɗaya annabi ya ce sallar dare kawai bibbiyu ne, bibbiyu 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 har zuwa abin da mutum ya so ya sallata. A kai 11 ko 13 ba dole ba ne, ita kanta sukutum sallar daren tarawihin ba dole ba ne. Don haka a kai 11 ɗin ko 13 ba dole ba ne, balle maganar 40. In an yi ƙasa ga wannan ja'iz ya halatta. Iyaka liman da masallata mai sun kai ittifaki, kullum shi ake lura. Kada mutum ya yi harkar gaba ne tunda zai yi tare da jama'a, to mutum zai gaya wa mutane gashi gashi. Haka ake yi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To abu na biyu